Ita dai ƙarar wadda ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Aminu Muhammad Bande, ya shigar, an yi watsi da ita ne kan rashin ƙwararan hujjoji, gabatar da takardun da ba su da amfani ga shari'ar, gabatar da shaidar ƙarya da dai sauransu. Da ake magana kan tuhumar takardun bogi kuwa daga mataimakin gwamna a ringizon ƙuri'u, rashin cancantar shigar gwamna da mataimakinsa cikin zaɓe, alƙalan sun bayyana cewa masu da'awar hakan sun kasa kawo hujjoji. Haka ma kotun ta yi watsi da tuhumar haɗa kai da hukumar zaɓe mai zaman kanta don yin maguɗi.
Su sun yi iƙirarin cewa ga abin da aka yi musu, suna da 'yancin su zo kotu. Sun zo kotu, sun kawo hujjojinsu, kotu ta tabbata cewa hujjojin nan ba su gamsar da ita ba, ta yanke hukunci.
Wayanda ke ƙara idan suka ba da umarnin da cewa a ɗaukaka ƙara, a mu lauyoyi babu wani abu da za mu yi banda mu bi umarninsu na mu ɗaukaka ƙara. Don haka duk abin da za a yi sai mun koma mun haɗa masu ƙara, wato petitioners kenan, da cewa ga abin da ya gudana.
Kotun sauraren ƙararrakin zaɓe wadda ke nan a jihar Kebbi ta gudanar da zamanta a tare da samun tsaro daga hukumar 'yan sanda da hukumar civil defense da kuma ƙarancin masu kallon shari'a domin gudanar da shari'a ba tare da wata matsala ba. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.